ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله, عليه توكلت وإليه أنيب. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allahu za mu ci gaba daga inda muka tsaya a cikin tafsirin Alƙur'ani mai girma da muke gabatarwa a wannan lokaci. Muna nan cikin Suratul Baƙara. A jiya ainihin wato mun ƙare bayani akan ayyukan hajji, sannan ainihin wato muka zo bayani akan irin yadda ya kamata wato mutanen kirki su kasance idan an faɗakar da su ko an kai musu nasiha, yadda ya kamata su kasance, kada su yi kwaikwayon irin halin wani mutum wanda Allah ta'ala ya ce wa idza qila lahu ittaqillaha akhazathu al'izzatu bil ism fa hasbuhu jahannama wala bi'sal mihad. Yau kuma insha Allah za mu tashi hayo waje akan wani umarni da Allah subhanahu wata'ala ya bayar, wanda yana da alaƙa da Ahlul kitabi, musamman Yahudawa da su suka shiga addinin Musulunci. Amma kuma hayo wajiya wannan ainihin wato umarni yana magana gare mu musulmi baki ɗayanmu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ayyuhal lazina amanu dukhulu fi silmi kafa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ayyuhal lazina amanu, ya ku masu imani, udkhulu, ku shiga, fi silmi, a cikin musulunci. Ita kalmar silmi tana da ƙira'a guda biyu. Ana karantawa bi fatahi sin, da yi ma sinin wasali sama, ga ƙira'a Imamun Nafi da Ibn Kathir da Kisa'i, wato a ce udkhulu fi salmi. Sannan ana karantawa da yi mata wasali ƙasa lilbaƙi na ga sauran makarantar Alƙur'ani. Abin da ya kanu da asilmu ko kuma asalmu shine al-islam, ku shiga musulunci ga baki ɗaya, wa ɗa'atu, da yin ɗa'a, ka fatan, baki ɗayanku. Halin hali ne mina silmi, daga kalmar silmi, ai fi jami'i shara'ihi, ku shiga cikin dukkan shari'o'in addinin musulunci. Wa kafatan, ita kalmar kafatan isimin suna ne lil jimla, ga jimla, asaluha min al kaf, daga wato abin nan ne, wato daga kamewa, ai aljam'u, tarawa, li'annaha takufful ajza, domin tana wato damƙe ko riƙe ɓangarora na al'amurra, mina tafarruƙi, daga rarraba. Wa silmi, ita kalmar silmi tu'annas, wato ana amfani da ita, ana ɗaukar ta a matsayin kalma ce ta jinsin mace, kal harbi, kamar yadda shi ma kalmar harbu tana ɗaukar ma'anar kamar ana magana ne akan jinsin mace. Shine na Mala Abdullahi ya ba da misali da wani baiti na wani mawaƙi da yake cewa asilmi ta'khudhu minha ma radiyat bihi wal harbu yakfika min anfasiha jura'u. To sai ya amfani da asilmu ta'khudhu, Maimakon ya ce ya akhuzu, wato don a gane cewa mace ce. Sannan wal harbu sai ya ce ya kafi, sai ce min anfasiha, wato anfasiha din sai zan zamirin ha yana komawa zuwa ga ita kalmar harbu. Wal khidabu, an ce wannan magana ana nuhi da ita ne fil munafiqina, ga munafiqai, allazina zaharu, su ne waɗanda sun ka bayyanar da an yadkhulu fil islam, su shiga cikin musulunci. Sannan menene bi kulliyatihim, wato su shiga musulunci ga baki ɗayansu, marmakon riƙon musulunci sashe da sashe da munafukai suka yi. Wato an fassara wannan ya ayyuhal lazina amanu dkhulu fi silmi kafa, an fassara ta da cewa munafukai aka nuhi saboda sun shiga musulunci ƙafa guda ciki ƙafa guda waje. Wato abinda 'yan siyasa ka ce ma tantane tantane suka taya, su ba su tsaya ga kafirci ba kuma su ba su tsaya ga musulunci ba. To shine sai Allah ya ce su shiga musulunci baki ɗaya. Au fi Ahlul kitabi, ko kuma tana magana ne ga Ahlul kitabi, wato almusulmi ne waɗanda sun ka musulunta. Haisu azamu asabt, yayin da sun ka ainihin wato girmama Asabar. Wato Yahudawa waɗanda sun ka shiga musulunci, sai zamana cewa ƙa'idar ba Yahudi ran asibici ran nan baya komi, gida ya ka komawa ya shige ya huta, rana ce ta hutu, ran nan ba a zuwa kasuwa, ba a zuwa gona, ba a zuwa ko'ina, rana ce ta hutawa. Ga tasu aƙida wai su Yahudawa abinda suke cewa wai Allah ya huta ran nan ga halitta. Allah ya fara halitta ranar Lahadi. Wato ita kalmar Lahadi da Larabci ana ce mata Ahad, wato ta ɗaya, ita an rana ta farko wadda Allah ya fara halitta. Attanin da Larabci ana ce mata Isnaini, wato ita an rana ta biyu. Talata da Larabci ana ce mata Asalasa ko Asulasa'u, ita ce rana ta uku daga cikin ranakun da Allah ya halicci duniya da abin da a cikinta. Ita kuma Laraba ana ce mata Al'arbi'a'u, ita ce rana ta huɗu da Allah subhanahu wata'ala ya yi cikin halittar duniya da abin da a cikinta. Ita kuma Alhamis da Larabci ana ce mata Alhamis, wato ita ce rana ta biyar daga cikin ranakun da Allah ta'ala ya yi halitta. Ita kuma Juma'a sai ta zama Aljuma'a, wato ita ce ranar da Allah ya kammala dukkan halitta cikinsu. Sai sun ka ce to kenan tun da Allah bai yi komi ba ran Asabar, to hutawa ya yi. Ina ba ta an gane. Da haka sai suka ɗauki ranar Asabar ranar hutunsu. To waɗanda suka zo suka musulunta daga cikin Yahudawa, to sai zan wannan aƙida ta girmama ranar Asabar ta shige su. Don haka ko da sun ka musulunta sai suka ga cewa har yanzu dai za su ci gaba da girmama ranar Asabar kamar yadda suka yi a lokacin da suna addinin Yahudanci. Au akalil ibili, ko kuma sun ka ji kyamar cin naman raƙumi, au albaniha wa shurbi albaniha, da kuma shan nonon raƙumma. Saboda mi? Saboda an haramta ma Bayahude cin naman raƙumi. An fahimta ko? Allah subhanahu wata'ala ya faɗi cewa abin nan saboda halin ɗabi'ar Yahudawa, haramna alaihim menene zizufurin ko kulli zizufurin, wato an haramta musu cin duk wani mai akaiwa, sannan an haramta musu cin kice, kuma an haramta musu cin ainihin wato abin nan naman raƙumi, illa ma hamalat zuhuriha aw hawaya, sai abin da wato ƙasan naman ko nama wanda kicen da ya shiga cikin nama, to shi dai wannan suna iya ci, ko kuma shiga cikin kayan ciki, to duk wannan suna iya ci, amma tsantsan kice an haramta musu. To idan sun ka musulunta, wannan haramci ya tashi daga kansu. Ina fata an gane. Kaman kamun kihi ne ranar Asabar. Ga addinin Yahudu an haramta musu kamun kihi ranar Asabar, amma mu musulmi halas ne mu yi kamun kihi ranar Asabar, ba haram ba ne, halas ne musulmi ya yi kamun kihi ranar Asabar. To duk irin waɗannan dokoki da Akwai cikin addinin Yahudanci. To da sun ka zo sun ka musulunta, sai sun ka koma suna jin kyamayin wannan abun a cikin musulunci. To sai Allah ya ce musu a'a, a shiga musulunci baki ɗaya. Abinda duk sun ka isko cikin musulunci a matsayin halas, to su halasta shi. Abinda sun ka isko a cikin musulunci a matsayin haram, to su haramta shi, ko da ko a cikin addinin Yahudanci halas ne. Wafil muslimina jami'an fi ahkami shara'i kulluha. Malam Abdullahi ya ce haka ma musulmi su shiga musulunci baki ɗaya a cikin dukkan hukunce-hukunce na shari'ar musulunci baki ɗayansu. Wato addinin musulunci ba ya da gehe, ko ina in za ka yi musulunci to musulunci za ka yi. Ina fata an lura. Ko ina in za ka musulunci yi ne za ka yi. Musulunci ya tsara ma yadda za ka rayu, har kewaye in za ka shiga musulunci ya tsara ma yadda za ka yi. To balle abin da ya shahi harkar siyasa, balle abin da ya shahi harkar mulki, balle abin da ya shahi shari'a, balle abin da ya shahi harkar tsaro da harkar kasuwanci da harkar aure da harkar mi da harkar mi gabaki ɗaya. In a matsayinka na musulmi, to komi za kai ka ɗauko shi ka auna ga ma'aunin shari'a ta musulunci. Wannan ita ce ƙa'ida. Shi an ma'anar ku shiga musulunci baki ɗaya. Kada ku yarda da tsarin da Yahudawa da Nasara suke kawo maku na cewa addini daban, siyasa daban. In za a yi harkar siyasa da mulki, wannan wani abu ne daban, babu magana Allah ciki ko maganar manzon Allah. Abinda mutane suke so sun ka tsara ma kansu, to shi a daidai. Amma in an tahi coci, to a tsaya can a bauta ma Allah. Haka kuma musulmi, tsakaninku da Allah, in kun shiga masallaci nan wurin kakkuye wani abu sai abin da Allah ya ce. Amma in kun ka tafi ga harkokinku na yau da kullum, to wannan kuna da zaɓi ku yi abin da kuke so, ko ku bi wanda Allah ya ce ko ku ƙibi, wannan ta rage gare ku. Ina fata an gane. To wannan aƙida ce mara kyau wadda Yahudawa suka tsara, har ma ya kai ga wasu musulmi sun ɗauki wannan sun yarda da shi, har suna ganin wanda duk ya ce a yi musulunci gaba ɗaya a cikin rayuwa, to suna ganin mai ƙoƙarin ya mai da hannu agogo baya ne. Alhali kuma Allah ta'ala ya gaya mana haka. Idan dai ba Yahude saboda kaɗai ya girmama Asabar, Allah ya ƙi yarda ya ce mai ya shigo musulunci ga baki ɗaya, to ina ga kai musulmi da za ka ɗauki wani babban ginshiƙi na rayuwa, abin da ya shahi dokoki da shari'a, ka ɗauki na wani Allah ka fifita shi bisa ga na Allah, kuma ka ce kana nan bisa ga musulunci baki ɗaya. A'a, a yi musulunci ga baki ɗaya. Abin da ya zan ya yi ƙarhinka, to ka ɗauki cewa ya yi ƙarhinka, amma kuma ba tare da kana yi ne akan kana so ba, wato ba bisa ga yardarka ba. Idan abin da ya yi ƙarhinka ne, to ka yi shi bisa ga tilas, ba don kana so ba. Amma kada ka ɗauki cewa wata doka ko wata shari'a wadda ba ta Allah ba ita ta dacewa da mutane, ita ta dacewa da wanga zamani, ita adda adalci, ita adda tausayi, ita adda menene menene, ka ji cewa ka gamsu da wannan. To duk wanda ya haka, ya sani cewa ya fifita dokar wani bisa ga dokar Allah, kuma ya raba musuluncin shi kashi biyu. Shi kuma musulunci ainihin wato kulliya ne, la ya tajazza, gaba ɗaya aka yi ne, ba a yin sashi a bar sashi, dole za a yi shi ne gaba ɗaya. Sai Allah ya ce wala tattabi'u khutuwati shaytan, kada ku bi hanyoyin shaytan. Ka karanta shi. Kada ku bi hanyoyin shaytan, ai durqu tazyinihi, hanyoyin ƙawatai, bitta fariki, ta hanyar rarraba addini, a ce wani gehe a bi shari'a Allah, wani gehe kuma a bi wasu dokoki. To kada ku yarda ku bi wannan hanya ce ta shaiɗan. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya tsoratar da mu akan wannan a cikin ayar da za ta zo nan gaba cikin Suratul An'am, wadda Allah ta'ala ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabili zalikum wasakum bihi la'allakum tattaqun. Hanya ta guda ce, ita ce hanyar musulunci. Duk wasu hanyoyi waɗanda ba ita ba, in kun ka bi su za su raba ku da hanyar Allah. Kowace hanya kun ka bi, in dai ba hanyar Allah ba ce, to sunanta hanyar shedan. Innahu, lalle shi shedan, Aduwwun maƙiyi ne, lakum gare ku, mubinun mai bayyanar da ƙiyayya, ai bayyinul adawatu, mai bayyanar da adawa. Na'am.
فإن زللتم من بعد ما جاءتكم البينات فاعلموا أن الله عزيز حكيم.
Fa in zalaltum, idan har kun kai talalabiya, miltum kun ka karkace, ani dukuli daga barin shiga musulunci, fi jami'ihi baki ɗayan shi, yazzan kun riƙe wani sashe kun bi Allah a ciki ne, wani sashe kuma kun bi wani Allah a cikin shi. Min ba'di ma ja'atkumul bayyinatu, bayan hujjoji sun zo maku, ai alhujjaju zahira, hujjoji mabayyana, ala annahu haqqun, bisa kun sani cewa addinin Allah shine addini na gaskiya, amma kuka karkace kuka bi abin da wa'in suka so saɓanin abin da Allah ya ce. Fa'alamu, ku sani, annallaha, haƙiƙa Allah, azizun mabuwayi ne, ai galibin marin jayi ne, ƙadirin mai iko ne, la ya ajizuhu shay'un, ba abun da ka buwaya Ubangiji, anintiqamihi minkum, daga Allah ya ɗauki fansa a kanku. Wato duk abin da kun ka aikata, Allah subhanahu wata'ala yana da ƙarhin da zai ɗauka fansa a kanku. Hakimu mai hikima ne, fi sun ihi a cikin aiki ne, la yantaqimu illa bil haqq, Allah ba yin azaba sai da gaskiya. Wato duk wanda kaga Allah ya ma azaba to shi ya sayi ya biya, ba haka kawai ba Allah a ce yana jan haushin mutum ya yi mai azaba. A'a, duk wanda kaga Allah ya jefa cikin azaba to da kuɗi ne ya sayi ya biya. Don haka Allah subhanahu wata'ala ba yin ainihin wato azaba ba tare da gaskiya ba. Ruwaya an ruwaito anna arabiyan, wani ba ƙauye daga cikin Larabawa, sami a ƙari'an ya ƙara'u huna, yana karatun wannan aya, fagalaɗa, sai ji ba ƙauyen, sai ji wannan balaraben mai karatun ya yi kuskure. Faƙala, abin da ya je yana cewa, sai je yana cewa fa in zalaltum min ba'di ma ja'atkumul bayyinatu fa'lamu anna Allaha ghafurur rahim. Abin da ya je ya karanta kenan. Faƙala da arabi, sai wannan ba ƙauyen sai ya ce, a ma haza kalamullah, waga ko ai ba magana Allah bace, ba dan ya sani ba, amma dai muɗabaqat fa in zalaltum min ba'di ma ja'atkumul bayyinati fa'lamu, kuma sai a ce inna Allaha ghafurur rahim, sai ce kai akwai magana wurin ga, saboda maganar ainihin tuntuɓe ko talalabiya a kawo wagga jimla a haɗa da ita, yana ganin bai yi daidai ba. An gane ko? La yuzkaru al-hakimul gufran inda zulal, ba yiwa a ambaci alhakim wanda yake Allah mai hikima a ambace shi a matsayin mai gafara inda zalal, a lokacin talalabiya, li'annahu igra'un alaihi, domin an yi haka nan kama an shishita mutum ne, kama an shishita Ubangiji akan yayi wani aiki wanda bai tashi ba. Summa ukhbira, sannan an ka ba wannan ba kauyen labari, annahu azizun hakimun, ya da wurin yake azizun hakimun yake, ba gafurur rahimun ba. Don haka fasta hasanahu, sai ce to yanzu kan na ji magana. Na'am, Allah subhanahu wata'ala ya ce hal yanzuruna.
هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلل من الغمام والملائكة وقضي الأمر وإلى الله ترجع الأمور.
Na'am, wato waɗanda suka ƙi bin Allah subhanahu wata'ala suka ɗauki addini wani sashe za su yi su bi Allah wani sashe, wani sashe kuma su yi abin da ransu yake so. Allah ya ce hal yanzuruna, ba komi suke jira ba. Wannan istifhamun bi ma'anan nafayu, tambaya ce amma tana da ma'anar korewa. Wale za ja a ba'adahu illa, don haka illa ta zo bayan shi, wato ta istisna'i. Ai ma yantaziru tarikuna dukhuli fihi, wayanda sun ka ƙi shiga musulunci ga baki ɗaya ga rayuwarsu. Wato shi musulunci abinda a ƙa'ida, hatta da gaba yatsanka guda, kada ya zan kana da wani zaɓi saɓanin yadda Allah ya ce ka tahiyar da ita, kada ka yi haka nan. Kamar yanzu misali, Allah subhanahu wata'ala ya hana musulmi namiji ya sanya zoben zinari, amma kai sai ka ɗauki zoben zinari ka sama yatsanka. Kaga wannan gabar da ka sama zoben zinari, Kamar ka hitar da ita ne daga cikin doka ta tsarin musulunci. Don haka abin da ake so ka cire shi. Ina fata an lura. To waɗanda duk suka ƙiya, ma'ana suka ki karɓan musulunci ga baki ɗaya, suka riƙi sashe suka bar sashe, ba komi suke jira ya same su ba illa an ya atiyahumullahu, face Allah ya zai ke masu, wato Allah ya zo masu, ai azabuhu, azaba Allah, fi zulalin, a cikin ainihin wato inuwoyi ko cikin duhwai. Jam'u zullatin, jam'i ne na inuwoyi, wato abin nan kamar lushi wanda girgije in akwai rana, in giragizai sun ka haɗu sun ka kare rana, za a ga wata inuwa wadda ake ce ma lushi. To irin wannan inuwa kawai suke jira, minal gamami, ta daga girgije, ai ashabu girgije, wa hiya muzinnatur rahama. Shi kuma girgije duk sanda yayi wannan duhun, ya ruhe sama, ya ruhe rana, to lokaci ne da ake zaton a samu rahama. Ina fata an gane, lokaci ne da ake zaton a samu rahama. Amma fa iza ja'ahumul azabu minhu kana afza'u. Don haka idan azaba ta zo musu daga girgije, to ta zo musu ta wata huska mai firgitarwa, ta zo musu ta wata huska mai firgitarwa. Ga alama shi girgije in an gani rahama aka saran a samu, to amma girgije kuma ya zo da azaba, to ya zo da wani abu saɓanin abin da an ka saba gani. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki a cikin labarin mutanen Ahqaf, wato da Allah ke ba mutanen Ahqaf, da Allah yake ba mutanen Annabi Hudu misalin abin da ya faru gare su lokacin da suka kafirce ma Allah, aka yi su musulunta suka kiya, sai Allah ya jarabce su da hwari, aka ɗauke ruwa. Da aka ɗauke ruwa suka shiga cikin kunci, ba ruwan sama, riyoji sun ƙahe, tabkuna da gulabe duk sun ƙahe, ruwa sun wahala, an shiga cikin wani irin mugun kunci. To ana nan kawai sai suka gi giragizai sun taso, hadari ya kama, ya kama, ya kama, ya yi baki kirin, sai sun ka fara murna. Allah ta'ala ya ce falamma ra'auhu qalu haza aridun mumdiruna. Ko da sun ka ga wannan girgije sun ka ce to madalla, yanzu kan ga girgije nan za a samu ruwa, waggan bala'i na hori zai ta ta yi. Sai annabin ya ce masu la bal huwa masta ajaltum, ba ruwa ba ne, azaban nan ce da kun ka ce in dai gaskiya ni kai Allah ne ya aiko ni, kun ka karyata ni, to a kawo muku azaba. To wannan azaba ce da kuka cewa a gaggauto da ita, to ita ce. Bal huwa masta ajaltum rihun fihi azabun alim, iska ne attahe wanda yake ɗauke da wata irin azaba mai tsanani, kuma iskan in ya zo tudammiru kulli shay'in bi amri rabbiha, duk abin da iskan ya gamu da shi ya tashi aiki. Ko menene iskan ya bi ta kai ne, to an gama da shi. An fahimta ko? Don haka kaga girgije da hadari in an gani, shi yasa an ka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in ya ga hadari bai da sauran natsuwa, bai da sauran kwanciyar hankali, sai ya ga hadarin nan ya wuce ko kuma an yi ruwa. Ina fata an gane. To abin da ya kamata kenan, duk sanda mutum ya ga hadari to ya ta roƙon Allah akan wannan hadari, Allah ya sa ya zama rahama ce. Ko da irin bala'in da ya samu adawa da ainihin mutanen Ahqaf ba shi zai same mu ba, to ai akwai hadarin da zai zo kawai ya zama bala'in iska ne a ciki, ko da zai wucewa kawai sai dai a koma a nema jama'a jaje, wanda aka kwashe kwano ne an kwashe, wanda aka zube gini ne an zubar, shikenan. Watakila wani ma ginin ya taushe shi, sai dai a tona a kai da gawa tai. Don haka kenan ganin hadari tahe to lokaci ne wanda ya kamata mutane su koma ma Allah, su ta roƙon Allah alherin da a cikin wannan iska da kuma alherin da an ka aiko wannan iska da shi, da kuma neman tsari daga musibar da a cikin wannan iska da kuma musibar da an ka aiko shi da ita. Don yana yiwa ya zama iskan ba na rahama ba ne, ko kuma girgijen ba na rahama ba ne. Don haka a nan Allah subhanahu wa ta'ala ce ba komi suke jira ba, wato face an ya tiyahumullahu, Allah ya zai ke masu, ai azabu, azaba ta fi zulalin, a cikin wato duhun girgije, jam'u zullatin, jam'i ne na duhun girgije, min algamami, daga girgije, wasu sahabi da giragizai, wa hiya muzinnatur rahama. Shi girgije ya an gane Abu ne wanda ake zaton a samu rahama. Fa iza ja'ahumul azabu minhu, idan azaba ta zo musu daga girgije, kana afza'u, sai ta zama azaba mafi firgitawa da ban tsoro. Wa min al ulama'i man yata'awwala misla haza wa yaqulu, akwai daga cikin wasu malamai wanda in sun zo nan suna yi mai tawili, suna cewa iqra'u kama ja'a, ku karanta irin wanga wuri kamar yadda ya zo, da ya ce illa an yi atiyahumullahu, face Allah zai ke musu. To Allah zai ke musu, amma bila kaif, ta yaya Allah zai ke musu wannan Allahu a'lam, shi Allah ya san yadda zai ke musu da wannan azaba din. Wal mala'ikatu, haka nan da mala'iku, bin raf'i, in ka karanta da ruhu'a sai ya zama adafi ne ala ismul jalala, bisa ga wancan suna na Allah, kamar ka ce illa an ya atiyahumullahu wal mala'ikatu fi zulalin min al-gamami, wato sai ya zama mala'ikatu an yi mai adafi da wancan suna na Allah Maɗaukakin sarki. Wa ƙuri'a bil jarri, an karanta shi da jarra, wal mala'ikati, in an yi haka nan shi kuma ya zama adafi ne ala zulalin, wato an haɗa shi da kalmar zulal wadda take da wasali ƙasa sanadiyar fiɗin can da ta zo gare ta. Awul gama, ko kuma girgije, la'annahumul wasiɗati fi itiyani amrihi, domin su mala'iku su ne masu shiga tsakani a cikin zai kewa da al'amarin Allah subhanahu wata'ala. Duk wani abu da kake gani yana zo ma bayi a bisa ga ƙasa, to akwai mala'ikun da Allah ya ɗora ma kulawa da wannan aiki. Akwai waɗanda aka kula ma da tahiyar da giragizai da ruwa, akwai waɗanda aka kula an ka ɗora ma alhakin kulawa da abin da ya shahi tsirrai da girmansu da yin tsabarsu da sauransu, da dai sauran hanyoyi na arziki da kuma ma hannun rashin arzikin. Akwai mala'ikun da Allah ya wakilta akan wannan waɗanda suke tahiyar da shi. Don haka akwai waɗanda suke su za su rinka zuwa da azaba in an butulce ma Allah, an ƙibi ne, to akwai mala'ikun da Allah zai ɗora ma aikin kawo ma wannan mutane azaba a halakar da su. Ina fata an gane. Shi yasa Yahudawa da sun ka ce ma wai kai Muhammadu, wa ka zo maka da wahayi? Ya ce mala'ika Jibrilu. Sun ka ce Jibrilu? A kai, wannan maƙiyinmu ne. Mala'ikan da bai san komi ba sai in an saba ma Allah ya zo da azaba ya halaka mutane. Inda dai ainihin wato Mika'ilu ne wanda aka wakiltawa wajen abin da ya shafi tsirrai da sauran ni'imomi masu hitowa bisa ga ƙasa, inda shi ne ka zo ma da wahayi, wannan da mun yi imani. Sai Allah ya ce ka gaya masu man kana aduwan lillahi wa rusulihi wa mala'ikatihi wa Jibrilu wa Mikala fa inna Allaha aduwwan lil kafirin. Da ka ƙi Jibrilu da ka ƙi Mika'ilu duk abu guda ne. Don haka in ka ƙi Jibrilu ka so Mika'ilu, a wurin Allah ba ya son wannan so da ka kai mashi, kama ce shi ma ba ka so ne gaba ɗaya. Dole ne in ka so Jibrilu ka so Mika'ilu, kuma ka so Allah, kuma ka san dukkan manzannin Allah, kuma ka so dukkan mala'ikun Allah, ba tare da ware guda daga cikinsu ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa qudiyal amr, kuma al'amari ya tabbata, ai tamma amru halakihim. Irin waɗannan mutane masu riƙon addini sashe su bar sashe, riƙo da musulunci sashe su bar sashe, abin da suke jira ya zo musu shine ainihin wato halakawa daga Allah, kuma al'amarin Allah ya riga ya tabbata akan wannan, ai amru halakihim, al'amarin halakar da su. Wadi al-madi mawdi'il mustaqbal, sai an ka zo da wannan jimla da siga fi'ili madi da an ka ce qudiyal amru, alhali kuma ana nuhin abin da zai zo nan gaba ne. Lidunuhi, saboda kusanta tai, wa tayaqunu wuqu'i, kuma Allah ya tabbatar da cewa halakan nan za ta same su. Don haka sai Allah na ba da labarin kamar an riga an halaka su. Inna wa ilallahi turja'ul umur, ga Allah ne ainihin wato ake mayar da al'amurra. Wato ga wannan ƙira'a turja'ul umuru bil bana'i lil mafa'ul, wato sai zama ilallahi turja'ul umur. Linafi'i, ita ƙira'a Imamu Nafi'i da Ibnu Kasir, wa Ibnu Amr da Ibnu Amr, wa Asim da Asim, wal fa'il. Amma ana karanta shi kuma da wata ƙira'a ta wato abin nan bina'in lil fa'ili, sai a ce wa ilallahi tarji'ul umur, wato sai ya zama ita taɗin marmakon ru'a an yi mata wasali sama. Lil baqi daga sauran makarantan Alqur'ani, fil akhirati, can ranar lahira, fayujazi, sai a saka mu kowa da aiki ne.
Innahu, Allah subhanahu wa ta'ala, malakaka, ya baka iko, ba'adul ibad, sashen bayi ne, ya baka shugabancin sashen bayi ne, ba'adul umuri, ga sashen al'amuran su, fi duniya, can duniya, summa turja'u ilaihi fil akhirati, sannan za a mayar da kai da waɗanda Allah ya baka shugabancin su ga baki ɗaya, duk za ku koma ranar alkiyama, Allah subhanahu wata'ala ya yi hukunci zuwa gare ku. Ai tarji'u haisu kanat, kowace irin al'umma za ta koma inda ta hito. Allah subhanahu wata'ala zai tambayi shugabanni ga shugabancin da ya ba su, sannan mabiya za a tambaye su akan da'ar da sun kai, sun yi da'a ne bil ma'arufi ko sun yi makauniyar da'a ga waɗanda a shugabannin su. Allah ta'ala ya ce sal bani Isra'il.
سل بني إسرائيل كم آتي سل بني إسرائيل كم آتيناهم من آية بينة ومن يبدل نعمة الله من بعد ما جاءته فإن الله شديد العقاب.
Kam. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce sal bani Isra'ila ya Muhammad, ya kai manzon Allah, ka tambayi bani Isra'ila. Wato yan ka ce bani Isra'ila ya haɗi Yahudu da Nasara, duk sun ƙunshi waɗannan. Amma in an kai magana Yahudu daban, Nasara daban, amma in an kai magana bani Isra'ila to duk ya ƙunshi su ga baki ɗaya. Ka tambaye su tambaya ta tabkitan, ta sanya kuka, wato ma'ana tambayar da za ka yi ma mutum wadda bai iya ba da amsarta, ko kuma in zai bayar da amsa to amsa fa ba ta da kyau gare shi, ita ake nuhi da su'alut tabki. To kai masu irin wannan tambaya, ka ce masu kam atainahum, da yawa mun ba su, min ayatin bayyana, daga ayoyi mabayyana. In ka karanta da wannan fassara, ita kam ɗin nan ta zama habariyatun, ta zama jimla habariya. Wato ka tambayi bani Isra'ila cewa da yawa mun ba su ayoyi mabayyana. Wato abin da ake nuhi da abin nan jimla habariya ko istifhamul habari, wato duk abin da in an ka faɗa ma ana iya cewa gaskiya ne, ana iya cewa ƙarya ne. Ita jimla habariya, ina fata an gane. Kamar yanzu ka ce ma mutum yau na karanta hizib 5, yau na karanta hizib 5. To ga maganar da ka faɗi sunanta jimla khabariya. In an bincika ya karanta hizib 5 to gaskiya ne, in bai karanta ba ya yi ƙarya, shine labari. To da an ka ce ka tambaye su da yawa mun ba su daga cikin ayoyi mabayyana, to ka ganin labari ne. Ka tambaye su da yawa mun ba su, wato jimla ce labari, an ba su ko ba a ba su ba. Idan an ba su to ta zama gaskiya, in ba a ba su kuma ta zama akasin haka nan. Don haka ya ce wa kam, ita harafin kam nan istifhami ne na khabariya, jimla khabariya, awul istifhamiya, ko kuma ta zama an kawo kam ɗin nan da sigar tambaya. In an karanta shi da sigar tambaya to sai ya zama na cewa kam atainahum min ayatin bayyana, ka tambayi bani Isra'ila shin so nawa ne mun ka ba su ayoyi mabayyana. Kaga ta zama kenan jimla insha'iyya. Ita kuma jimla insha'iyya ita kuma ba ta ɗaukar ka ce ma wanda ya faɗe ta ƙarya ya kai ko gaskiya ya kai, ita ba ta ɗauka haka nan. An fahimta ko? Kamar ka ce wane kirawo min wane, kirawo min wane, to kaga jimla ce insha'iyya, ba labari ba ne. Don haka kirawo min wane ba ka cewa a i gaskiya ne ko a ƙarya ne, ba ta ɗauka haka nan. An fahimta ko? Yawwa. To in ka karanta ta da fuskar istifhamiya to sai ta zama kenan jimla ce insha'iyya. An fahimta ko? Wato ta zama istifhamu taqariri, tambaya ce ta ainihin wato tabbatarwa. Ma'ana haƙiƙa Allah subhanahu wata'ala ya ba bani Isra'ila ayoyi Waɗanda suke mabayyana. Ai a adainahum, mun ba su, fabaddaluha, amma sai suka canza ayoyin nan, wato da Allah ya ba su, maimakon su yi aiki da su, su bi su, sai sun ka musanya su kufuran, bisa ga kafirce ma Allah. Kama ta kaddama, kamar yadda ya gabata, fi tazkirihim, a cikin tunata wadda Allah ya musu da anni'ima, ni'imomin da ya musu. Allah ya ce wa man yubaddil ni'matallahi, duk wanda ya canza ni'ima Allah, ai ma an ama bihi alaihi, abin da Allah ya mu mutum ni'ima gare sai ya canza. Abinda a canza ni'ima Allah subhanahu wata'ala shine Allah ya maka ni'ima ka ki godewa, ka canza ni'ima Allah kenan. Ko ka ki aiki da wannan ni'ima ga inda Allah yake son a yi aiki da ita, shi ma wannan canza ni'ima, ni'ima Allah subhanahu wata'ala ce. To duk wanda Allah ya ba ni'ima ya canza ya ki aiki da ita, min al-ayati, kamar yadda Yahudawa sun kai, suka musanya ni'ima Allah ta ayoyin da a cikin littafansu, bi ta'wili za'if, da ainihin fassara ta jabu, suka fassara attaura da injila da fassarori na jabu, suka ƙi imani da gaskiya abin da a cikin littattafan nan nasu, wata harifi, da juyar da su bisa ga abin da a haƙiƙa ne da Allah ya saukar da su, li'annaha sababul hidaya, domin da sun fassara su bisa ga haƙiƙanin da Allah ya saukar da su, to da sun zama dalilin shiriya ga waɗanda sun ka ji su, sun kai aiki da su. Min ba'di ma ja'atuhu, bayan ainihin wato ita ni'imar nan ta zo masu daga Allah, sai suka musanya ta kufuran, suka mayar da ita kafirci. Fa inna Allah, to lalle duk wanda ya haka ya sani Allah shadidul iqabi, mai tsananin azaba ne. Fa yu'aqibuhu, Allah zai mai azaba, ashaddu uqubatin, mafi tsananin azaba. La'annahu irtakaba ashaddu jarima, domin wannan ya aikata mafi munin laihi, wato irin abin da lauyoyi ka cewa, wato ya aikata criminal, wato ya yi criminal, ya yi mugu mugun laihi. An fahimta ko? Wanda duk Allah ya ce magaya da za a yi, shi ko ya ce a'a ba haka nan ba, ya canza ya yi abin da yake so, to ya aikata mummunan laihi. To kuma wannan ba ta tsaya ga ainihin Yahudu da Nasara kawai ba, hatta mu al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallama, duk sanda kana ganin kai wani malami ne ko kai wani masani ne, ga yadda aya Allah take, ga yadda manzon Allah ya fassara ta, ko sahabban manzon Allah, ko tabi'ai, ko tabi'u tabi'ina, fassara ta salaf ta haƙiƙa, ga yadda sun ka fassara ta, amma kai ka lankwasa ta, ka dawo da ita don ta yi daidai da ra'ayinka, ko ta yi daidai da ra'ayin wani, ko ta yi daidai da ra'ayin ƙungiyarka, don daidai kawai ka cimma abin da kake son ka cimmawa. To kai ma irin wangal abin da Yahudawa sun kai, kai ma akan shi ne kake, ba ku da bambanci. Su ma ai littafin Allah ne suka juya, kai ma littafin Allah ne ka juya, to menene bambancin ku? Don haka kai ma za ka iya fuskantar azaba Allah mai tsanani. Don haka wanda duk Allah ya sanar da gaskiya, ya fahimci littafin Allah, ya fahimci sunnan manzo sallallahu alaihi wasallama, tsakani da Allah, in duk duniya za a wace a kishi, to ya tsaya ya faɗe ta yadda take. Duk in kowa zai ƙi ka, kakka damu, ba dai ka bi abin da Allah ya ce ba, to ya tsayin ka nan. In kowa ya ƙi ka, ta rage gare shi, tunda kana tare da Allah. Amma don gudun wai a wace a ce ba a yarda da kai ba, ko ba a son ka, ko kai menene, ko kai dan tawaye ne, ko kai dan ta'adda ne, ko kai ainihin wato kalmomi dai ga sunan wayanda ake amfani da su duniya. In ka ce abi Allah ya sai a ce ma dan ta'adda, ko a yi maka sunaye iri-iri. In ka ce kada abi komi sai tsarin Allah, to za ka ji sunaye ga sunan. To kakka damu, in dai fassarar magabata ka bi ga abin da ka fassara daga ayar Qur'ani ko daga sunnan manzo sallallahu alaihi wasallama, to shi a daidai, ko da ko duk duniya kowa ya ƙi ka. Allah subhanahu wata'ala ya ce zuyina.
Zuyi.
Lokaci yayi. To ba a fara da wuri ba saboda lasifika ko yanzu dai bata yi ba, an dai ɗan yi maleji haka ne. To insha Allah za mu tsaya nan. Qulu qawli hadha. Na a in dai 10 ta yi a tsaya. A tsaya kawai. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah ya saka malam da alkhairi, mu kuma Allah ya amfana da mu da abin da muka saurara. Insha Allah an kwana aya ta 211 a cikin suratul Baqara. Gobe Allah ya sa muna cikin masu rayuwa, za a ci gaba zuwa abin da ya sauka.
Insha Allah kafin gobe an gyara amsa sauti insha Allah. Insha Allah. Da babu tambaya muna yin salati. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad warham Muhammad wa barik ala Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. اللهم اجعل جمعنا هذا جمع مرحوما واجعل تفرقنا بعده تفرقا معصوما. اللهم لا تجعل منا ولا معنا شقيا ولا محروما. Allah muna roƙon ka ba mu aminci a cikin wannan gari namu. Allah ka ba mu aminci a cikin wannan jiha tamu. Allah ka aminta da mu a cikin wannan ƙasa ta Najeriya. Wannan musibu da aka fama da su, Allah ka yaye muna su. Allah ka yaye muna su. Allah ka kawo sauƙin rayuwa ga al'ummar musulmi. Allah ka ba mu ikon bauta maka kuma ka yarda da ibadanmu. Allah ka ba mu ikhlasi. Allah ka azurta mu yi maka da'a da yin biyayya gare ka. Allah ka ba mu ikon yin biyayya gare ka har zuwa ranar mutuwa. Allah gafarta ma uwayenmu. Allah muna roƙon gafarta ma uwayenmu. Allah ka sanya aljanna makomarsu. Allah ka haɗa mu da su. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.